Biyan buƙata, ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service, a ko ina kake za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mai Kaftan Ambrazas suna daban ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Kai, ya haka mun yi da kai cewa zan zo mu wuce guri, na ganka ko shirya ba kai ba, me haka?
Ranar tashin alkiyama za a jima ana hisabi tsakanin mutane da teloli.
Me faru?
Yau muka yi alkawari da shi zai bani kayana, ya kashe wayansa. Kullum kai magana sai ce mamarsa ta rasu.
A wannan zamanin kake bari teloli suke bata ma lokaci?
To ya zan yi idan tela bai bata min rai ba?
Zo ka ji, zo ka.
Mai Kaftan Ambrazas suna daban ne.
Baby, ya kika gani?
Gaskiya kayi kyau.
BMK Mai Kaftan kenan.
Masha Allah.
Ba fa ko ina bane suka gwangwaje ni na zamo santalele sai BMK Mai Kaftan.
In kana bukatan kaya, ko basu gwada ka ba, suna kallon ka za su iya saita maka kaya.
Ai ni ma daga yau shi zai dinga ɗinka min kaya.
Ai mu ba mu da wani wanda yake dinka mana kayan ba BMK ba.
Babu wani telan da zai ƙara sa mini ciwon kai. Ni yanzu mutane ma zan dinga ɗiba mu dinga garzayawa BMK Mai Kaftan.
To lokaci ya ƙure, ya kamata mu fara tafiya.
To mu je?
Mu je ko? BMK
Mai Kaftan.
BMK Mai Kaftan, ba ruwanka da tashin hankalin tela.
Domin gudun matsalolin tela da gudun disappointment, ku tuntuɓi BMK Mai Kaftan, gidan ɗinki kenan. Suna ma yara, suna ma manya, suna ma maza, suna ma mata. BMK Mai Kaftan suna ɗinki kaga ya hau jikinka cip cip yanda ka san an gwada ka da rula. Domin samun BMK Mai Kaftan akwai lambobin su kamar haka, za ku iya kiran su, kuma suna delivery a ko'ina.
Mai Kaftan Ambrazas suna daban ne.
Gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Kana ina masoyina, kana farantar raina. Kana ina masoyina, kana farantar raina.
Gani na zo masoyiya, kina farantar raina.
Wai kai waye baka ikon shigowa gidan nan ne? Waye baka ikon shigowa gidan nan ne?
Ai na to zan turo yaro ya kira min ke, nace bari ma in shigo da kaina, murya ki ta zuƙo ni.
Ashe kai baka da hankali? Zaka shigo mana har cikin gida gatsai gatsai haka?
To ai ni ma nan gidanmu ne da kika ga na shigo. Kuma kafin dan uwan ke bar gari fa ya fa ban ke ce idan na zo ma in shigo gidan nan, kai gidanmu ne.
Waye baka ni tukunna wai ma?
Wanda kuke gadara da shi mana, waye ne?
Shi wa tukunna?
Wanda yake ci da gidan, dan gwamna.
Oh, shikenan har yana da iko da daman da zai ba da ni?
To ai gani na shine mai gidan. Kuma duk hukuncin da ya yanke yayan ku dole ku bi.
Shikenan saboda ni na rasa abin yi, ban da wani gata, na zama bonanza, shikenan sai ya ɗauka ya dinga ba da ni?
Ku kullum kullum kuna addu'a Allah ya ba ku maza na gari, kuma mun zo kuna wulaƙanta mu.
To shikenan, ina zuwa, bari in zo.
Ni in ba kya sallar dare ma kin isa ki saman. Ɗauko min abin zaman zauna da Allah mu dan tada.
Jira ni.
A nan na ji murya ta wallahi a zuciya ta wallahi har tsakiyar kaina. Kuma yar matan nan akwai murya.
Jira ni na ce.
Kin tabbata ubanki. Kina hauka ne? Kace kina hauka ne zaki bashi zai yi mabarin makauniya. Ki ɗauko wannan ƙato ta bariya ki sai ba zai gudu ba. Ma ku sai ya ce ke. Da wannan ƙato abu irin wannan irin wannan.
Yi haƙuri baba, wallahi ban san ka taho ba, shi yasa na biyo shi.
Ai bai zai bai duba baba, bai zai bai duba.
Ni za ka gaya bai zai duka ba? Ko kai so min garin masara? Eh?
Shi sa aka ce miki mutum in zai gina ramin mugunta ya gina daidai shi. Yanzu kin zo kin samu ni ragas da ni da baba.
Ni ma za mu yi rakas da kai wata rana. Za ka sha wahala a hannuna, ni ma zan nuna ka mugunta ta zo ƙarshe.
Ni zan tafi baba, amma gwara ka gaya mata gaskiya.
Da ni na kirawo ka? Ko ni na jawo ka?
Ga rago gari.
In Allah da karo na biyu insha Allah sai na tana ɗinka tunda ba kai da hankali. Ke? Na ce yanzu abin da kika dawo daidai kenan haka? Yanzu mene ne amfani irin wannan tashi hankali? Eh? Saboda Allah haka tsarin yake tafiya.
Yi haƙuri.
Kin ga na haƙuri me? Irin wannan tashi hankali ki a cikin gidan mijinki. Ya gaji da halin ki ya koro ki. Ni daga ya tattaro min jaraba ya kama ya zo ya yi min fakin da ke a cikin gidana. Ni kuma kin gallabe ni, na sanin sa kaina. Garin masara mai daraja irin wanda na so sai da na zaba dan kamfani mai garin tsiya. Ina sa zan ci tuwo da safe. Ai mun dumame. Da miyar kuka a ba na buƙatar ta. A sheƙa ba miyar taushe barangwaje in ɗiba in kwashi girki da sabon ɗabi ɗabi da ɗabi dumame. Kin ja min wannan asara ko? Ba ni ba dumame da safe. Kai. Oh. Ko ki ba ki ba dan buhun ubanki ba ki ba ki faɗa.
To ana tsaye da kai ka ki ka tsaya, ka tsaya ka ɗauki fasinja mana. Mamman, ka tsaya ka ɗauki fasinja.
Inna, ba zan iya haɗa ki da kowa ba. Ki zaman ki cikin aminci, idan na kai ki na ajiye, sai in tafi aikin.
Ba ni na ce ba ka ɗauka ba ne kam. Ai gara ka ɗauka an rage na mai ko? Tunda ka ga babur ɗin nan kai ma fa ba naka ba ne, kuma kana kai balas. Ya kamata ka tsaya ka ɗau fasinja ka rage na mai.
Ba komai inna, Allah zai kawo, ki zaman ki kawai in kai ki gida.
To Allah ya maka albarka.
Ai ko yanzu ma a haka na gode.
Haba inna, idan ban yi miki ba wa zan yi wa? Ke fa uwa ce, ba a haɗa ki da kowa. Addu'ar ki ce ta kawo haka fa.
Amma da ka ɗau fasinja ai na ga za a ɗan rage raɗaɗi.
Inna, to ni wannan addu'ar inna ai ta fi min komai.
Haka ne mamma. Ka ga ga wa'annan ma mutum biyu sun tsaye da kai su ma ka ki tsayawa. Ka ga mamma, ga wata budurwa can tana tsaye da mu, tsaya ka ɗauke ta.
A'a inna, ni fa babu wanda zan ɗauka, kawai ki bari in kai ki gida.
Kai me ya same ka ne, me yake damun ka? Ka tsaya na ce ka ɗauke ta ko?
To inna.
La, ashe ma ku ne a ciki.
Aw, dama kin san mu ne?
Ina kwana, mama?
Lafiya galau, ke cewa?
Ni ce Rabi.
Rabi, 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 Rabi. Ban gane Rabin ba.
Ina zuwa gidanku wurin Ɗahiru, kuma har ma mukan haɗu mukan gaisa.
To, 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 tunda kika ce Ɗahiru, na san kwanan zancen. Ai ire-iren ku da yawa na san su suna zuwa neman Ɗahiru, don haka ba zan yi mamaki ba.
Na ji an ce ma baya nan, ya yi tafiya.
Eh, ya yi tafiya. Wataƙila ma baya ƙasar, amma insha Allah ya kusa dawowa.
Ya je dai balaguro, babu inda ya je. Ƙarshen ta ma fa yana ƙasan nan, ba inda ya je, gida ne kawai baya zuwa.
Wane irin balaguro kuma? Balaguro ba kace? Haba, wannan tafiyar ta ɗahi ai ta wuce balaguro. Ba na son shirme da Allah.
To shikenan inna, Allah ya baki haƙuri, umara ya je, tunda dai haka kika fi so a ce.
Kaga, ni ba ni na faɗa ba. Shi ya ce zai bar ƙasan. To zan maka ƙarya ne?
A'a inna, haka ne ma, yana umara ba zai ƙarya ba.
A to, shi dai ɗan uwa duk yanda yake ana masa kyakkyawan zato. Ko ba haka ba ne yan nan?
Haka ne mama.
To.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau, wa ya sha shi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gambo a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jininka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku, za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa, ni ma ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9, ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an same mu ake sani. Bayan maganin HIV da na yi maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, komin tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa, ya fitsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya yi amfani da shi, Maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganinmu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu
A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya.
Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Alamin Islamic Center, ku je tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya? Za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire? Za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana? Za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru? Za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma, Rafin Atiku, Royal Plaza, shago na namba 10. Ina mutanen Nijar? Za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Ah, abokina, ya aka yi? Wai ya na ganka kana karkaɗe jiki kamar ka tsokano ƙudan zuma?
Ka bari kawai. Allah, wannan yar ta halika ce ta gama wahalar da rayuwa ta wallahi.
To.
Ka san ni ban taɓa zuwa gurin ta lafiya ba. Ko ta watsa min ruwa, ko ta watsa min toka, ko kuma ta watsa min gari.
Wato yau da ka je shine ta watsa ma fulawa kenan.
Wallahi ba fulawa ba ce, gari ne. Ai Allah ne ya jarabce ta. Ta ɗauko taɓarya ta biyo ni da gudu. Eh, ina fitowa ƙofar gidansu ko shawo kwanan da zan yi. Muka karan batta da tsohonta. Ya siyo garin toshi kuma a cikin roba. Kankace mai kawai garin ya kife a jikina gaba ɗaya.
Asha. To wannan ai wata asara ta janyo maka, domin na san cewa baka baro gidan ba sai da ka biya kuɗin garin.
Kamar ya?
Eh mana, ai dole ka ɗauki kuɗi ka biya kuɗin garin.
Ni na ce ta ɗauko taɓarya ta biyo ni? Ai alhakina ne. Kaga yanzu ai ko a banza kaga ba za ta ci na rana ba. In ma ta kama ina jin hana daren.
Abokina kenan. Ai ba haka ake ba. Da garin ya ɓare sai ka samu baban ka ce nawa ne kuɗin garin, sai ka ninka. Kaga kenan Ka ƙara da ɓanka makuba, haka ya kamata ka yi.
Ai ko wallahi za a kwana ba a ci ba. Yanzu ka san me yasa na biyo ta wajen ka?
A'a abokina.
Zuwa za mu yi da Allah ka ɗauki kaya ka bani. In canja wannan kayan da aka zuba min gari a jiki.
A kar ka damu. Mu shiga lungun sai ka canja.
Saboda kayan shi ke nan sa a gona wannan.
A ba damuwa, mu je ka canja.
Amma gidan kai kaɗai ne?
A ni kaɗai ne mana, mu je kawai. Ba damuwa ai. Sai ka wani ka canja. Ai baka sani ba abokina.
Ana dai ta taɓawa kenan. Ai shi kenan. Yau ba ni kayana ka gani.
Yauwa, kin ga fa na ban mutum a gashi kuma na manta makullin ma akan mashin.
To ka je ka kai aikinka.
Yau ina idan na je me zan tawo miki da shi?
Ai ba komai.
In ba dama yanzu magana sai ce bai zama ƙari. Kin fi kowa ɗiban girki a gidan nan, ga ki da cin masifa. In dai ana batun ci to kuma shi kenan mu daga ke sai da shafa fatiya tashi. To yanzu ga kin ja mana asara. Kin ga abin da kika halin da kika samu a ciki. Wannan bakin halin nake ya jawo ma kuke faman aron gama da mai gidanki. To yanzu kin ga abin da ya faru.
Ka haɗa musu balas. Idan ma ba a siyo yau ba gobe sai a siyo. Eh, Allah ba da sa'a mamma. Yawwa. Yawwa.
Ba za a ga miki gaskiyar lamari ba. Me amfanin tsari irin wannan? Wa alaikum salamu.
Sannu da zuwa.
Lafiya? Tun daga waje nake jin dirinka, nake jin jiniyarka.
Oh, na kuma zama jiniya?
Ah, yau jiniya mana. Tun daga waje nake jiwo raka ɗinka. Kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi. To me marabarka da jiniya?
Kar in daga murya sai in zauna shiru da bakina. An kuma cuce ni.
Wai me aka yi maka ne? Wani abin ne aka yi maka bayan na tafi?
To shi kenan sai ki tambaye ta. Ga ta nan. Tana ni ba dama ne magana sai a ci na zama jiniya. Motar ɗiba marasa lafiya.
Hauwa, me ya faru?
Wannan mustin ne mana ya shigo har cikin gida ya ɓata min rai. Na ɗau taɓarya na bi shi a guje, shi ne na karo da baba.
To wannan ai abin ban da abin kamala, wannan ai tsautsayi ne. In faɗan mustin ne za a yi kuma yanzu ya sa shi a gaba ne kamar yaƙin basasa ana ta yi?
To, na gane. Za ki fara halin naki. Ki goya mata baya kuma shikenan ke ba dama a laifin yayanki.
Ka ga malam. Ba maganan ɗaure mata gindi ba ne ko goya mata baya. Idan mutum ya yi laifi, nusasshe shi ake gyara gaba. Amma ka zauna kana ta yi duk makota na sauraro an kasa kunne. To shikenan mu gidanmu ya ce gidan abin nan?
Wai shi ma ta kula tambaye ki kina faman zuba zance baki san kan labari ba. Ta baki ƙarshen maganar labarin abin da ya faru? Mistin na to muka karo da shi. Muka yi aron gama da shi a nan soro tafka wani asarar. Kin tambaye ta? Ko kuwa sai dai kyau ki faman faɗa?
Shikenan bata gaya min ba, me kake so ka gaya min?
Oho, kuma da kin gaskiya sai ki hana mata faɗa. Ki kama goyon bayanta? Haka ake tsarin rayuwa? In mutum ya kuskure gaya masa.
Ke Hauwa, wai me ya faru ne ni?
Baba ne ya ɗauko gari, shine Musti ya ɓarar da garin ya zube.
To Allah na tuba, garin kwakin nawa yake? Ya wuce gwangwani ɗaya ko biyu? Ba haka kake sayowa ba?
Umma, ba fa garin kwaki ba, garin masara ne.
Garin masara?
Eh inna.
Tabɗija. Masarar da za mu ci kuma yau aka kifar. Yau ana cikin garari.
Duk gama bayanin ku gabaki ɗaya kaf. Za ku gama zagaye-zagayen ku da zirga-zirgar ku duk za ku gama. Za ku gaskiya ku tsaya. Wannan shine maganar ai.
Hauwa, kin tafka ganganci, kin ko san yadda masara take a ƙasar nan yanzu? Ai da kika ga ya shigo da za ku yi tsiyar, sai ki lallaɓa ki karɓe garin ki ajiye tukunna. Ko kuma baban naki idan ya shigo sai ku je duk jarabar da za ku yi sai ku yi. Amma an zo na ne ba yake kisa mu kwana a zaune. Dan wannan rabin bacci za a yau a gidan nan aka yi wasa. An kwanta ba a ci ba, to ina arziki.
Tashin hankali. To wai ke da ke wannan maganar Mister ya shigo cikin wannan gidan da wannan asara da ke tafka mata wannan garin masarar, ba gari ki bashi shigo ba. In ya so in tak ɗinsa ya shigo ba matsala da ke zama wannan asarar garin masarar.
Ai Hauwa, gaskiya da abin da zaki wannan da kin yi ganganci. Ai da masara da shinkafa a ƙasar nan yanzu su ne sarakunan da ake lallaɓa kowace mace da shi. Aka ba ta samu ta shafa shi kenan magana ta wuce. Amma kin zauna kin mana aika za mu sa gaba.
Kuma aikin sani cewa a daidai irin wannan lokacin nake shigo da kayan abinci, na shigo da garin masara nan. Amma kika ta kika yi rashin hankali mai kunki ki ƙoƙari ki tattalin lokacin ki gano ma lokacin da nake shigowa ki shiga taitayin ki kika jawo wannan tashin hankali.
Haka na da an ce in dawo an jima in tura a je a gani ko za a samu.
Wai baya nan.
To, ni yanzu ai dabara ta rage ga mai shiga rijiya, sai ku san yadda za ku yi. Ita ma gashi ta Wasila da aka aika ta je ta karɓo kuɗin wankin da kika yi, shiru, ba ta dawo ba.
Amma malam, ai haƙuri za ka yi dai ka duba dai in ka fitan ka sake ɗan rarakowa, ai haƙuri a kawo.
Aha. Aikin banza kenan ai. Gashi yanzu ya ja mana ko kuma kun ja mana tsilla tsilla. Amma ba komai ai. Komai ma dai mai aike ma cikin ki zai gaya miki. Ba ni kaɗai na sha wahalar ba. Ba ni kaɗai ba ne. Waye buga ƙofar ne? Waye ke buga ƙofar da wurin kai?
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani. Akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata Waɗanda suke fama da matsalan sanyi, za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bed. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyarmu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Amma na ce don Allah in ba damuwa, in ba sauri kake yi ba, akwai abin da nake so in tambaye ka in ba damuwa.
Eh to gaskiya dan dai sauri ina sauri. Amma in tambayan bayawa za ki tambaya ta, ina ji.
Dan uwan Gadiji da gaske ya bar ƙasan ne ko kawai zancensa ne? Dan na ji kuna maganar da inna, shi yasa ma ban maka maganar ba sai da ta sauka.
Baiwar Allah, ko wani abu tsakaninki da shi ne da kike tambayar kike so ki sani yana gari ko baya nan?
Ai ka san saurayina ne ko?
Gaskiya ban sani ba.
To yana da kyau yanzu ka sani, saurayina ne, na daɗe ina son sa.
Gaskiya ba saurayinki ba ne. Domin ke ce yake son sa, ba shi yake son ki ba.
Me yasa kake zaton amma ni ce nake son sa shi baya so na?
Ba zato nake ba, kawai la'akari ne da irin tambayan da kika min. Saboda da a ce shi ne wanda yake son ki, shi zai zo har gida ya bamu labarin ki, ba ki tare mu a titi kina bamu labarin soyayyar ku ba.
Kana da gaskiya, ni nake son sa. Tunda kai ɗan uwanka ne, dole za ka san shi fiye da haka ma. Amma don Allah, wace hanya kake gani za a bi sa mace ta samu soyayyansa cikin sauƙi?
Gaskiya ne, ni ƙaninsa ne, amma fa ni ba mace ba ne, balantana in san hanyoyin da za a bi a samu soyayyarsa.
To amma a matsayinka na wanda kuke gida ɗaya da shi, za ka san halayyansa da komai nasa ma.
Haka dai ga kika mawayya, amma kina magana tamkar wacce ba 'yar gari ba.
Me na furta wanda ya mayar da ni tamkar ba 'yar gari ba?
Dan fa na san halin ɗan uwana, ba hakan yana nufin sai na san komai game da alaƙarsa tsakanin shi da 'yan matansa ba. Baiwar Allah, bari ki ji, ni fa yaro ne, bai kamata in biya miki muna kalan waɗannan maganganun da ke ba. Dan Allah, tunda kin bani kuɗi na kuma na amsa miki tambayanki, ni bari in ci gaba da tafiyata.
Da cewa kai ba za ka taimake ni ba, zan fi saurin fahimtar ka.
Ba haka ba ne, ba wai ba zan taimaka miki ba ne. Kawai mama ta hana ni irin waɗannan maganganun. Kai ƙarshe ma ta hana ni tsayawa da duk wasu 'yan mata.
Me yasa?
Gaskiya ba na ce ba, amma abin da na sani shine ta ce irin wannan sakacin ta yi, Ɗahiru ya lalace.
To shi kenan, na gode.
Ke ce Surayya?
Eh, ni ce. Wace ce ki kike kira na kamar wata sa'arki?
Sunana Mina. Da Allah in ba damuwa ina so in ganki a yau. Minti 10 kacal zaki bani.
Kin Kina son gani na nan da minti 10? A cikin manyan ƙasar nan waye babanki da har zaki samu lokacin da zaki gani? Ke wace ce? Da me kike takama?
Babu abin da nake takama da shi. Hasali ma babana talaka ne.
Amma saboda baki da kunya, babanki yana talaka ina yar gidan masu kuɗi kike min wannan banzan kiran? Ki bi a hankali fa, ko in sa a ɗaure ki.
Ba za ki iya ɗaure ni ba.
Me yasa kike tunanin ba zan sa a kama min ke, a ɗaure min ke na har abada ba?
Ina so in rubuta littafi ne. Shi yasa na kira ki domin ki bani shawara a kansa.
Wani labarin kike so ki rubuta?
Labarin wata yarinya da take zaune a cikin wani ƙauye. Sunanta Ladidi.
Ke Ladidi?
Eh, matar babanta tana da zafin kishi. Shi yasa ake zarginta da ita ta kashe mahaifiyar Ladidi. Don ta zauna daga ita sai 'ya'yanta. A yanzu haka mahaifinta ya kai shekara 20 da rasuwa. Idan ba zan manta ba, sunansa ne na sa ma sunan littafin, wato Alhaji Ibrahim na Ta'ala.
Shikenan, ga nan zuwa. A ina kike so mu haɗu in zo in same ki?
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Ni dai Alhabib zani.
Wannan wani irin abu ne? Wai sako a ce daga Kano zuwa Kaduna a ɗauki ɗimbin awanni masu yawa ba a samu ba?
Magani Alhabib dai suna nan mun kafa sansani.
Sun kashe wayar ko? Yanzu gaba ɗaya duniyar nan ta lalace. Mutane ba su da riƙon amana da gaskiya, musamman ma a kasuwancin yanar gizo.
Ku kwantar da hankalinku, ga saƙonku ya zo.
Sa ku zo mu je, samari ku zo mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ai ni ba a Habib na yi odan magani ba. Ya aka yi haka?
Wannan da kake gani gaskiya da amana da kuma cika alƙawari sai Alhabib Islamic Herbal Medicine.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ku zauna domin ku samu gamsuwa game da cibiyar Alhabib.
Ciwon jijiya Alhabib Medicine akwai.
To abin babba ne wayan gozo mu da mu samu guri mu zauna.
Yawan ƙorafe-ƙorafe na marasa lafiya wajen samun tangarɗa game da saƙonnin magungunansu. Shi sa cibiyarmu mai albarka ta Alhabib muka ɗauki ɗamarar gaskiya da amana da kuma cika alƙawari a matsayin takobin yaƙi don faranta ma marasa lafiya da ingantattun magungunanmu ta hanyar tura saƙo su isa cikin aminci tare da tarbar marasa lafiya idan suka ziyarce mu cikin faran-faran da tausasa kalamai a gare su.
Masha Allah.
Yaɗuwar da ciwon HIV ya yi a duniya, hakan yasa aka gaza samo maganinta, a yayin da a cibiyar Alhabib muna da ingantaccen maganin cutar HIV wanda idan mutum ya yi amfani da shi zai zama jikin shi lafiya kalau, tamkar bai taɓa haɗuwa da wannan cutar ba.
Dr. Abubakar ya samu ƙwarewa na karantar Science and Laboratory Technology wato SLT.
Ma'ana ilimin fannin gwaji a kimiyyance da fasaha. Hakan ya ƙara masa ilimin gano dukkan cutar da ke jikin mutum kafin a ɗora shi akan magani.
Daga cikin lalurar da ke damun mu mata shine rikicewan al'ada, wanda kan iya haifar da ƙarancin sha'awa, ɗaukewar ni'ima, ciwon mara da kuma sauransu. Cibiyar Alhabib ta tanadar da magunguna da za su kawar da waɗannan matsalolin, tare da ingantattun maganin rashin haihuwa, infection da kuma sauran matsaloli da ke damun mata.
Muna da maganin hepatitis type A, B da kuma C.
Sanyi, sikila, ulcer da kuma istimina'i.
Haka zalika muna da maganin basir kowane iri ne. Muna da maganin ciwon ido, ciwon haƙori, ciwon kunne.
Muna da maganin iska wato sihiri, sammu.
Adres ɗinmu yana nan a garin Kano, wato a titin Gandun Albasa kusa da Diga, Aminu Inuwa Plaza, shago mai namba 20.
Sai ƙasar Nijar kuma muna garin Maradi.
Masu buƙatar maganinmu za ku iya samun wakilinmu a ƙasar Saudiya, ma'ana a garin Makka da kuma garin Riyadh.
Duk wanda aka ce wa je ka zaka gani, in dai uwarka da ubanka suka ce je ka zaka gani, to kana zuwa zaka tadda ni.
Wallahi Iskancin
Dan wake da mai daji, dan wake an kare da mai daji, dan wake a zo da naira, a zo da kwanan dan wake, in babu naira a koma gida ya bacci rana.
Wannan bako ne garin mu ɗaya da shi.
Wai uwata na fito tsirara.
Kai ma walki ne daidai ƙugun uban kowa.
Ya aka ka kani gidan yan daudu kuma?
Malam dakata ka ji.
Sa'a ki ɗaya ranar Lahadi bana faɗa da sai mun yi boxing da
Kamfanin ɗan gada Multimedia. Gishiri. Sabon salo na cakwakiya, sabon salo na ban dariya, sabon salo na shige da fice, sabon salo na tunani, sabon salo wanda ba a zo da irinsa ba.
Insha Allahu ba a ganin gishiri, gishiri ai ya zama masifa.
Kai da ka kare kakakka ta wajen uba, har kana da abun magana.
Bai da ko sisi.
Oke, to ga yanan ai ka jawa kanka. Yayana ne baka gan shi ba ne?
Ai bari in ga ma ƙarfi gare shi kamar talauci.
Ba zan shigo ba, ku yi mun taron dangi.
Na kwaɗa maka mari dan
Kamayya.
Ni an mahaukaci.
Kai ne mahaukaci.
Na ga ƙirjin ka dai dan uwarka.
Gishiri. Wannan kamshi ake kira ina aje ga zanin ɗaurawa, tabbas biki ya cika. Gishiri.
Saboda haka na siyi kango akalla miliyan 7 har da al'ada ta 100,000. Da maka da kuɗinka. Idan kuma ba haka ba, abubuwa marasa daɗi za su iya faruwa.
Wallahi sai mun ba.
Gishiri ba zai shigo cikin falo na ba. Sai dai in a mafarki.
Idan gidanki ne sai ki hana shi shigowa mu gani.
Daga naira 1 zuwa miliyan 100 za ka iya samu a tattare da shi.
Na gode ma.
From 1 million to 100 million, you can have it.
Ni ɗin nan mijinki ne fa.
To ina so ka sani shi Allah ba azzalumin bawan shi ba ne.
Zan iya rabuwa da kowa amma ba zan iya rabuwa da ɗan uwana ba.
Munafukan banza, munafukan wofi. Allah yana ci mutuncinsa sai na wulaƙanta shi wallahi.
Ba zan manta ba kuma wallahi sai na fanshi.
Gishiri.
Bani kuɗi na.
Ai na ƙara kama ka.
Sunanta Ramla. Ita ce Ramla, ita fa. Kai wanka su bakwai zaka je gurinta. Hatta mahaifiyarta da yayanta da kuke takun saka da shi, kowa fa ka mallake shi.
Daukar nauyin shirin Alhaji Baba na kowa.
Wallahi tallahi ba zan iya ba, bayana ma nan ya kage wallahi duk da
Ba za ka iya ba kamar ya in ka wanke zai miƙe, wannan ne yasa ka ciwon bayan nawa mai da kai za su.
Tun da na ƙara ban taɓa shiga masifa irin ba.
Mashirin shirin Ahmad Sunusi Abbas.
Ai kai kakaka kamara ba.
To da na mare ta kuma ba ta rama ba.
Wannan koyaushe za su yi hankali.
Wanda ya ba da umarni Riyal ɗan asali.
Kana ji? Zo.
Me za ka eh?
Gishiri.
Ashe magana ka da wancan kayan ba gaskiya ka faɗa min.
A lokacin ban tabbatar mata ba.
A ƙasan zuciyarka ina maka fatan Allah haɗa ka da masifa da bala'i da zai sanadin rayuwarka.
Duk abin da ka roƙa wani, mala'iku su ma suna roƙa maka. Su ce ya Allah, abin da ba wannan ya roƙa ma wancan, shi ma kai masa irinsa.
Yanzu me kake so?
Ka fi kowa sanin abin da nake so.
Ka fi kowa sanin ba za ka samu ba.
Sunan shi Umar Faruk. Saurayin ƙawata wanda take masa wani matsanancin so wanda ban taɓa ganin irin shi ba. Na yi tunanin ma ko ya asirce ta ne. Daga baya kuma da na ga irin son da yake mata shi ma, kawai sai na ce Allah ne ya haɗa jininsu.
Akwai ɗan adam wanda a cikin jinsinsa ne aka samu kyakkyawar halitta mai suna Safiya Habib. Ke kenan.
Wai me yasa baka gajiya da yabona?
Ka san matsayin ku ba ɗaya ba ne, Muhsin. Ka fita komai, amma kana nema ka halakar da kanka a kanta.
Ina son ta.
Na san ka sha wahala a hannun matan nan na zamani, shi yasa kaga bana maka magana aure.
Tun ɗazu mun zauna muna zaman jiran su tun kafin Juma'a har aka yi la'asar, yanzu gashi an kawo goshin magariba, amma har yanzu ba su zo ba.
Safiya, kirawo lambar Faruk.
Yarka ta samu cutar ƙwaƙwalwa wadda ake kira psychoaffective disorder.
Tafiya, sake ta.
Babban abin da nake buƙata da ita ta mutu.
Wai me yasa mutane suke da son zuciya ne? Suke son kansu da yawa, ko da kuwa abin zai cutar da wani.
Ya yaudar 'yan mata sun fi biyar, amma yanzu ma haka yana can tare da wata.
Ka san shi?
'Yan sanda suna neman sa, 'yan iska suna neman sa, 'yan daba suna neman sa, to waye shi?
Ba zan iya bari ban ji muryar shi ba, mu je in ji dalilin da yasa.
Ban taɓa cutar da ke ba. Tunanina za mu zauna ni da ke ni da ka raba. Where did I go wrong?
Allah ya shiga tsakanin nagari da mu. Shi ɗin kawai shi ne.
Yau fa ne bai haka.
Batta ta riki shedan da ke cikin jikina. Idan har dukan da za ta mun shine zai sanya zuciyarta.
Ashe da ba kai mayaudari ne?
So ba gaskiya ba ne, so ƙarya ce.
Matar mijinta, aminci da yarda, matar mijinta. Rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Faɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga ƙarshen alawa mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta, ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba. Yadda kowa ke yi har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi zaman kashe wando duba. Shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan,